Ku bani lighter, zan tada muguwan. Zan kunna muguwan. Zan hura muguwan. My head is up and down. Ku bani lighter, zan tada muguwan. Zan kunna muguwan. Zan hura muguwan.
My head is up and down.
Sai na tuno lokacin da bana nan, ni da gayo na ai mun wuce England. We used to fly high ko da babu aeroplane. In na ja muguwan, it just away the pain. Za ta sani in yi shuka in rubuto sunayen babu kai. Mashin ɗin ta fi gudu aikin babu chain. Ni nake kamar Buhari ne da president. Ku bani lighter, zan tada muguwan. Zan kunna muguwan.
Ƙarya ne.
Hura muguwan. My head is up and down.
Hello, mugun boss. Jabir ne ya zo inda muke. Ya taɓa kowa, mu ma da ƙyar muka sha. Amma na san inda za mu gan shi. Kullum da yamma yana wucewa zuwa gidansu, a nan ne Allah zai cika ma burinka. An gama darafa utandu.
Kai kan baba ka me za ka zo ka ba mu tsoro? Muna cikin wannan.
Sultan Film Factory.
Madugu, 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 Madugu. A dole ku gafara, kowa ya yi hattara, tun kafin makara ku sai ta layi. Da zarar na cira, kun san ba na jira, kafin ku yi ankara za ku cin masayi. Madugu da kun matsa kora za ku ganni na bullo. Madugu dodon maƙiya ni ake kira da shakallo. Madugu da na baza koma dukkanin ku zan kullo. Madugu ni na yi gaba na bar ku walla sai kallo. Sai kallo ni da ku da zarar na tai da ku ana yaƙa rewa duk wanda za ya ja ga Madugu, Madugu, Madugu. Ana kira na da zaki, wasu su ce sarkin yaƙi, ni babu mai takan birki, ba wanda za ya ja da ni. Karo da ni hatsari, ni da yake ta.
Gaskiya in dai ya wuce wannan lokacin bai zo ba, to gaskiya ba zai zo ba, saboda wannan shine lokacin zuwansa.
Babu matsala, zan jira tunda nan ina ta zuwa ne har Allah zai sa a dace.
Shi kenan, ba damuwa. Dan jira da Allah, bari mu mai magana. Yalla, wannan shine schedule da za ka kawo wanda za ka dudduba, shi ne na ajiye, sai ka zo sai ka wannan. Yallaɓai, kana da baƙo ne a waje.
Wane ne?
Wannan dai marubucin nan ne sa wanda kullum sai ya zo, yau ma bai gaji ba gashi ya ƙara dawo.
Oh my God. Wai, kai baka da wasu 'yan dabaru ne na maganganu wanda za ka iya gaya wa baƙo zai zama convinced ba zai sake dawowa ba? Menene haka ne? Ka san ayyukan da ke gabana. Ya za ka bar mutum ya ta jira na? Sai kai masa wayo shi kenan, idan ya tafi babu wani abu da zai sa shi ya ƙara dawowa.
To wallahi sa duk wani bayani da zan mai wanda zai gamsu na yi mai. Irin mutanen nan ne masu nacin tsiya. Amma a tunanin sa gwara mai magana sai ya zo, in ka gaya mai da kanka ina ga ba zai ƙara zuwa ofis ɗin nan ba. Taimaka mai sa.
Ce masa ya shigo.
Ok, na gode. Yawwa, alhamdulillah, ya ce zan iya shiga kai mai magana.
Zan samu ganin shi?
Za ka samu ganin shi.
Yanzu?
Eh, bismillah, ka iya shiga.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum.
Wancan sun zo kawai sai in ce kana da baƙo, ko zan iya barin su ya shigo, producer?
A su je.
Ok, to shi kenan.
Barka dai. Ina gajiya. Sannu. Bawan Allah.
Na barka dai.
Ba a gaya maka saƙona ba ne? Me yasa kake wahalar da kanka ne? Bacin na faɗi saƙo a gaya maka, kuma wannan saƙon at least ya ishi ya baka amsar duk abin da kake nema. Me yasa za ka wahalar da kanka sai ka ta jira ni?
Tabbas an gaya min saƙonka. Amma ba ɓata lokaci na nake ba. Ba kuma zan damu ba in har za ka bani dama ka saurari abin da ya kawo ni. Kamar yadda aka yi maka bayani, tabbas ni marubuci ne kuma ina rubuta littattafai. Na rubuta wani labari ne wanda nake nema, nake so a mai da shi fim. Domin idan har aka mai da shi fim, na tabbatar buƙatar za ta biya. Domin labarin ya zo da abubuwa daban-daban sabo, zai gamsar da masu kallo. Shi sa ka ga na dage ina son na ganka.
Kai. Allah sarki. Wato idan sana'a ba sana'a ka bace ba ka taɓa sanin abubuwan da ke cikin sana'a ba. Mu directors, ba wai marubuci ne yake rubuto labari ya zo ya kawo mana ba. Mu ne muke gaya wa marubuci ga irin labarin da muke so, mu muka san me 'yan kallon mu suke buƙata, mu gaya musu ga irin labari, ya je ya rubuta, ya kawo, mu yi duk conference da za mu zauna akan script ɗin nan, mu gyara duk abin da za mu gyara, idan akwai wasu abubuwa kuma mu sa shi ya ƙara koma ya je ya rubuto ya gyara rubutunsa. Ba kawai haka na ake zuwa a bamu labari a ce ai ba.
Haka ne. Ka san ita rayuwa kowa da irin nasa tunanin. Amma ko da wannan zai zama karo na farko da marubuci zai zo ya nemi a ɗauki labarinsa a mai da shi fim, to ba na jin zan yi haka da gangan, ko kuma ba na jin zan yi haka ba tare da ina da gadara ko kuma tunƙahon ina take wani abu ba. Wannan labarin ya zo ne da salo daban. Tabbas ina kallon fina-finan ku, na kuma san me ake yi a fina-finai. Amma wannan labarin nawa, idan har kuka mai da shi fim, za ku dara. Domin labari ne zai zo da darussa kala-kala da duk abin da ake buƙata a yi a fim.
Kai. Malam marubuci, idan har ba ƙarya kake so ne maka ba, to gaskiya bani da wani ma lokaci da zan iya cewa wai zan duba wani script. Projects da suke gabana, Allah ya yi yawa da su, ballantana in ce ba har zan ɗauki wani labari da zan je na duba. In ne maka haka ne maka ƙarya. Ba ni ma da wannan time.
Ko da ba za ka yi ba, na gamsu da bayaninka, amma zan so ka bani dama ka saurari wannan labarin. Idan har ka saurare shi ko baka karɓe shi ba, hakan zan samu nutsuwa a zuciyata. Na san cewa ban yi asarar zuwa da na ringa yi gurin ku ba.
Madugu.
Ƙwarai kuwa, Madugu.
Marubuci.
Ranka ya daɗe.
Da ganin title ɗin labarin nan naka, babu komai a cikinsa sai ta'addanci da faɗace-faɗace. Yanzu wannan script ɗin kake ganin cewar idan aka juya shi ya koma fim, har sai al'umma ta yi alfahari da shi?
Ƙwarai kuwa, ranka ya daɗe. Domin labari ne na wani jarumi da aka taɓa yi, wanda ya ba da gudunmuwa, gudunmuwar da koyaushe aka tuna shi sai an jinjina masa, domin ya yi rawar gani a rayuwa, ya ba da gudunmuwar da ba za a taɓa manta da shi ba, wanda shi da kan kansa ya sa wa kansa suna Madugu, ko mutane suka yi na'am da tabbas ya cancanci wannan suna na Madugu.
Ba na son mu yaudari kanmu daga ni har kai. An yi mashahuran masu kuɗi, 'yan kasuwa, manyan malamai, manyan sarakuna a ƙasar nan, har da garin nan namu. Amma ba a taɓa ɗaukar wani fim an yi a kan labarinsu ba, sai akan wani mutum wanda ba a ma san shi ba sai kai kai kaɗai. Tukunna ka zo ka ce wai za a yi fim ɗinsa har ya zama abin alfahari.
Ranka ya daɗe, ba ni kaɗai na san shi ba. Wanda suka san shi lokacin da suka san shi, suka yi zamani da shi, sunansa da abin da ya yi da rawar ganin da ya taka ba zai taɓa gushewa a tunaninsu da zuciyarsu ba a duk lokacin da suka tuno shi. Abin da na sani shine an yi amfani da ƙarfin iko da ƙarfin hukuma aka ɓatar da shi, sannan aka ɓatar da tarihinsa, wanda ko da ana magana ba a sako shi. Ya yi faɗa da hukuma, ya yi faɗa da gwamnati, ya yi faɗa da jami'an gwamnati, kai in taƙaice maka, Madugu ya yi faɗa da duk wani mai faɗa a ji a lokacin da yake zamaninsa. Kuma duk lokacin da aka yi wata rigima da shi ko aka yi samu wata matsala da shi, za ka ga cewa shi ne yake yin nasara, domin kuwa shi yake kan gaskiya, su ko suna kan ƙarya. Madugu shi na musamman ne. Sannan a duk sanda inda ka fassara Madugu ba haka yake ba. Idan kana tunanin Madugu fari ne, to in ka je ka same shi sai ka tara akasin haka, shi baƙi ne. Idan kana tunanin za ka ga Madugu a yamma, sai ka tsince shi a gabas. Zarrarsa da rashin tsoronsa da jajircewarsa a kan gaskiya shine sirrin nasara da ɗaukakar da Madugu ya yi a lokacinsa.
Sai da na bi ku ta lallami kan na ɗauki makami. Sai da na yi muku kashedi kar ruwan ya yi tsami. To yanzu na zama Madugu da kun ganni kusa gudu.
Madugu ne, Madugu ne, ni Madugu ne, Madugu ne, ni Madugu, Madugu ne, ni Madugu, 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 Madugu ne ni. Madugu ne ni, ku ja baya kafin in kira do Madu. Madugu ne, Madugu ne, Madugu ne ni. Madugu, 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 Madugu ne. Madugu, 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 Madugu. Ni ne uban zuga. Madugu, Madugu, Madugu. Kai kar ka yi wasa. Madugu, Madugu, Madugu. To har da har da bare ba wasa. Ni ne mai jan zuga. Kai ku gaya masa Madugun ya iso.
Hayya mana.
Mai gurin ya iso. Ni ne Madugu. Kai hana wargi sago da karta san karɓa wani janyi. Ni namijin maza gumbar dutse.
Bamba, bamba.
Wallo wallo mugun sawu.
Hayya mana.
Bakin biri a kogon dutse, ko taɓa ni sai ya rushe. Su zumburo ku basu su kawo, buhun kaya na wuce wawa. Madugu, Madugu, Madugu ne ni.
Hayya mana.
Madugu, Madugu, Madugu ne ni.
Hayya mana.
Madugu, Madugu, Madugu ne ni. Madugu, Madugu, Madugu ne ni.
Ku gaya masu madugun ya iso, kururuwar maza sa gudu, ni ke sa maza su yi gudu. Madugu, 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 madugu.
Je ku fito min da su. Kneel down! Sadiya, kin ga yadda na koma ko? Kin ga yadda na zama ko? Na zama
Na zama madugu uban tafiya.
Madugu.
To yanzu na zama madugu.
Dama ba sai da na gargaɗe ki ba. Kada ki sake mu sake haɗuwa da ke. Duk ranar da na ƙara ganin ki, ranar ita ce za ki mutu. Yau kuma ga ranar ta zo. Yau za ki mutu. Baba.
Na'am.
Ka gane ni?
Na gane kama ni da ɗana.
Yau ce ranar da za ka girba abin da ka daɗe kana shuka. Yau ce ranar da zan yanke ma hukuncin da ya fi dacewa da kai. Ka ɗaure wa ɗanka gindi ya yi abin da ya ga dama, sannan kai ma ka aikata abin da ka ga dama. Duk wanda ya aikata abin da yake so, babu shakka dole sai ya girba abin da baya so.
Madugu ne.
Ku danne mun shi. Hey!
Aiki na tabbatar da adalci nan doron duniya. Madugu, madugu, madugu,
Madugu, madugu, madugu, madugu, madugu, madugu, madugu, madugu, madugu, madugu, madugu.
Ka faɗa min cewa mutumin kirki shi ba azzalumi ba ne, kuma ya ba da gudunmawa ga al'umma da dama, wanda hakan shi ne tasirin sa wa kansa suna Madugu. To ya aka yi tun labari bai nisa ba ya fara da kisa, sannan kuma ya yi garkuwa da yarinya har yake neman cewa zai kashe ta?
Har yanzu na kan bakana kan cewa Madugu Madugu ne, sannan a hankali za ka fahimta.
Umma, kin ji fa gidan nan fa ake bugawa.
La ilaha illallah. Zakiya, ina jin yau kuma tashin hankalin na har gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Oh, yau mun ga ta kanmu. La haula wala quwwata illa billahi al-ali azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kama nan ki haura ki dira. Shine kawai abin da za mu yi mu tsira. Kama.
A'a Umma, ba zan iya tafiya in barki ba. Umma, ki fara hawa. Kin gani zan iya tsallakawa ko daga baya.
Zakiya, kama ki haura. Ni tawa ta kare, me ake nema da ni yanzu? Ke nake so ki tsira. La haula wala quwwata illa billahi al-ali azim. Inna lillahi.
Ah, yayi Jabir.
Yi sannu. Umma, me yake faruwa ne wai? Tun na shigo lami lafiya cikin fara'a, kawai na ga kamar ana yaƙin duniya, mutane da makamai, da ƙyar Allah ya kwatar da ni, Umma.
Me ya dawo da kai? Ba na maraba da zuwanka. Baka cancanci ka dawo a irin wannan lokacin ba. Sam bai dace ka zauna a wannan yankin ba, matuƙar kana so ka rayu.
Umma, ina nake da shi in ba nan ba?
Muna sa rai a kanka, Jabir. Kai ne komai namu na rayuwa. Za ka iya rayuwa idan ba mu, Jabir, amma mu ba za mu iya rayuwa ba kai ba.
Mama, har yanzu baki bani amsar tambayar da na miki ba. Me yake faruwa a cikin garin nan wanda ni ban san da shi ba?
Jabir, garin nan ya sauya a yanda ka san shi. Babu abin da yake faruwa sai ta'addanci da kashe rayukan mutane.
To akan me, Umma? Menene duk ya ja wannan abin?
Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci. Jabir, unguwar nan tamu ta sauya daga yadda ka santa. Idan aka yi kwana 3 cikin lami lafiya, to tabbas za a yi kwana 3 cikin zulumi da taraddadi. Ko ni kaina nan da kake gani da ni da ƙanwarka, ba mu da inda za mu ne, shi yasa muke zaune da tun mun bar yankin nan.
Ya ga haka, Umma? Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shikenan, yanzu ka shiga ciki ka ajiye jakar, a samu abin da zaka ci, amma insha Allahu zaka kuma barin eriyan nan. Gaba ɗaya zaka bar yankin nan.
To.
Ai da waye suka rage a cikin birmar tamu? A ji ya zo mun da su.
Barka da zuwa.
Akwai matsala ne?
A ba wata matsala, kawai batirin wayan nan ne ya mutu.
Batir kuma za a caza miki batir yanzu. Da wannan da wannan sun jima da mutuwa, kuma da su burma. Ke kuma idan sun kawo kuɗin fansar taki, Allah ya sauwaƙe miki.
Gida wannan ya fiye taurin kai fa.
Zai ci ba. Asha. Shigan mun da ya ɗan kanyan nan Halifa ɗan jigiri. Masha, a maidaita biki.
Ni ne uban zuga. Madugu, madugu, madugu. Kai kar ka.
Dodon mai karo ɗan isa, babu irin gida na zo, ba ni kirin.
Duka duka nan muka zo ƙarshen shirin namu mai farin jini mai suna Tsumagiyar Kan Hanya. Saboda haka sai gobe za ku je mu da kuma wani sabon.
Za ka iya rasa aikinka kuma ka rasa rayuwarka.
Ya kake so aiki nan?
Na bar Fauziya ta yi aikin jarida kawai a ƙarƙashin kamfanin saboda tarihi bai taɓa rubuta ku a sahun masu cuta ko yaudara ba.
Cutan macuci haramun ne a duniyar cuta.
Ko dai ka fita daga rayuwata, ni ma in fita daga rayuwarka.
Na ma fita.
Ko ka ci gaba da bibiyata, ni kuma in zama ajalinka.
Ɗan jarida.
Ɗan jarida wakili ne na al'umma, masu ƙarfi da marasa ƙarfi.
Banda ilimin jarida, kana da buƙatar ilimin sanin siyasar rayuwa.
Ɗan jarida.
Ina cikin hatsari, zan iya rasa rayuwata.
A ke, ki nutsu.
Ɗan jarida.
Final!
Kai Madugu, haka zan ci gaba da farautar ka sai na baka matsala, sai na kai ka ƙasa. Maci amana, kare.
Ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi, amma da zarar an je dawa sai dai ka ji gurnanin kuraye.
Masu yaudarar kai su ne waɗanda suke tunanin za su yaudari Mabo.
Me yasa mutane suke shiga abin da bai shafe su ba? Ko so kike ki tona min asiri?
Wallahi na maka alƙawari babu wanda zan gaya wa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Suna sai da sassan jikin ɗan adam, sannan kuma suna dillancin ƙwayoyi da kayan maye da sunan famasi. Suna yaɗa cututtuka gabaki ɗaya a nahiyar Afirka.
Ina abin da kake ƙoƙarin nan yana da matuƙar haɗari sosai.
Yaushe ne zaka ware wa iyalanka lokaci ko da kaɗan ne?
Ki bani dama kar in zama silar mutuwar wata.
Rayuwar wata? Wannan kuma fa.
Na fa lura yarinyar nan fa Sadiq so
Wallahi mama, bana jin daɗi ne, shi yasa na ɗan shiga ɗaki na ɗan kishin gida.
Ai dan ba da uwarki kike zaune ba.
Ku kashe ta, ku saka alamomi da zai nuna gobara ce ta ƙona ta a gidanta.
Ɗan jarida. Ɗan jarida.
Don't trust anybody. Ka daina yarda da kowa.
Madugu!
Mamu.
Madugu!
Mamu.
Ɗan jarida. Ɗan jarida.
Abu uku da yake damu mu a ƙasar nan shine crime, na biyu crime, na uku crime.
Daga siyan waya.
Kai saurara, billahi allazi la ilaha illa huwa, da kai da su din na rantse da girman Allah sai ne mutum fata fata akan kuɗin nan.
Haba guys, relax.
Ba mun zo neman arziki ne.
A duniya.
Yes!
Yes!
Ya fada!
Woo! Ya fada!
A duniya. A duniya. A duniya.
A duniya. A Zinariya Hausa TV, ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamar da Chadi.
Points of correction da la'ilar kairatu kuma shugaba ake wa salati.
A duniya.
Ni ne uban zuga.
Sunan shi gobara daga kogi, maganin shi Allah. Babu wani sauran tsawatarwa da ya rage a cikin wannan rigima. Tun yana faɗa ya kamata manya da mahukunta su shiga. Har ya zama gaba, ya zama ta'addanci, yanzu gashi ya zama yaƙi. Yaƙar junansu suke, suna kashe rayukan da ba su ji ba ba su gani ba. Ka ji su ko?
Sannu, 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 sannu. Sannu.
Aikin kenan. Kullum sai sun gama ta'addancinsu, sun gama sare-sarensu, sun fita daga unguwa. Sannan sai ka ji wannan bayan Allah su kuma sun shigo. Duk su cika mana kunnuwa da jiniya, su buɗe mu da barkonon tsoho.
Sannu, sannu.
Sannan su zo su sa mana dokar hana fita. Duk kuma wanda ya tsautsayi ya sa ya fita, to dama a gurinsu shikenan ya zama nama.
To amma Umma, to duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa?
Jabir, musabbabin abin ko shine.
Ummi! Me wannan haka? Me haka? Kadda shi jini ne fa ai.
Ummi, a ina aka miki wani abu? Magana nake miki, a ina aka miki wani abu? Ba aikin ki aka yi kanti ba? Eh? Usman! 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 Ya ka zo. Ka zo wannan kanwata ka.
Me ke faruwa haka? Waye miki wannan? A kantin aka miki haka?
Mu je kantin. Mu je juya mu tafi kantin. Mu je mu juya mu tafi.
Allahumma salli ala Muhammadin. سبحان ربك رب العزة
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين
عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
والحمد لله رب العالمين.
To.
Ina ne? Nan ne? Bismillah mu je. Ku dakata, ku dakata, ku dakata, ku dakata. Ba wai cewa ne ku na abu nan. Ku dakata, malam, kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka. Wannan yarinya mahaifiyarta ta aiko ta tun daga gida ta zo wannan kantin ta yi sayayya. Kaga abin da ya faru da ita. Eh?
To baba, aini tun da na fito da safe ban ga yarinya ma mai kamannin wannan ba. Kuma baba, wallahi wallahi ka ji na rantse maka. Ni dai ba ni ba ne, amma ƴan mata, dan Allah ko kin zo shagon nan kuma dan Allah ni ne na miki wannan abin?
Idan kika sake kika ce na yi wani abu da ke, kin ga wannan wukan, to shine wallahi zan bubbuga miki. Kar ki yadda kowa ya samu labarin ga abin da muka yi da ke. Kin ji?
To.
Me na faɗa miki?
Na ji.
Magana ake miki fa. Eh?
To baba, ka ji ko, ni wallahi ba abin da na mata. Wallahi ba ni ba ne.
Ke, a ina aka miki wannan abu? Na ce a ina aka miki wannan abun? Mu je. Mu je.
A wannan dukan da suka yi wa malam ne bai shura ba, a take ya rasu. Kowa kuma ya san cewa malam mutumin kirki ne. Ganin haka ne ya sa mutanenmu su ma suka kasa haƙuri, suka bi su har gida suka kashe musu mutum biyu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tawakkaltu ala Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Suka kashe musu mutum biyu, Malam Barau da ɗansa Kabiru. Tun daga wannan lokacin aka soma ɗauki ba daɗi, ake ta faɗace-faɗacen juna babu gaira babu dalili.
To Umma, amma ni abin da nake gani, me zai hana maimakon wannan kashe-kashen juna da ake yi, manya daga nan ɓangaren mu Ba za su je su haɗu da manya a can ɓangaren nasu a haɗu a yi zaman sulhu ba?
Ba zai taɓa yiwuwa ba. An yi ƙoƙarin yin haka, amma taron sulhun ya tashi da kashe-kashe. Na faɗa maka cewa wannan rigimar da kake gani ƙullalliya ce tun usuli, ba kuma za su taɓa daina ta ba har abada. Wannan dalilin ne ya sa ko da yaushe sai su shammace mu su zo su yi mana ta'addanci a nan, mu ma kuma namu su je su yi musu, sai zubar da jinin bayin Allah ake.
Gaskiya idan haka ne Umma, babu inda zan je. Zan zauna a garin nan. Zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen kawo ƙarshen wannan fitinar. Idan kuma Allah bai sa na yi nasarar kawo ƙarshen ta ba, to zan zama silar kare yankina Umma. Saboda na ga abin da ya faru yau da idanuwana, abu ne da ba zan iya fita na bar mahaifiyata da 'yar uwata a cikin unguwar da abin da na gani yana faruwa ba. Gaskiya ba zan iya ba. Amma don Allah ki taimaka.
Ya Jabir, don Allah kar ka sanya kanka a cikin wannan al'amarin. Ba mu shirya rasa ka yanzu ba. Ka yi haƙuri.
Zakiya, ba na da wani zaɓin ne. Wannan shi ne kaɗai zaɓin da nake da shi, ko da na tafi can ɗin babu abin da zan iya aiwatarwa. Ba za ku rasa ni ba Zakiya, amma tabbas ina so na ba da gudunmawata.
Ta yaya?
Kana magana cewa zan fahimta kuma kana ta ƙara wahalar da dagula labari. In kana so na fahimta, ai abu za ka yi min ciki cikin ruwa ruwa, cikin sanyi, cikin sauƙi kuma. Amma menene ya haɗa Jabir da Madugu? ‘Yan biyu ne? Wannan fa mutumin kirki ne, ɗayan kuma mutumin banza ne. Ha, ko mutum ɗaya ne? Ya kamata tun kafin labarin ka yi nisa ka warware min zare da abawa.
Ka kwantar da hankalinka, darakta. Ka kwantar da hankalinka. Za ka fahimci bakin zaren ne ta yadda na fara yi maka labarin. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa za ka yi alfahari da shi. Jabir da Madugu mutum ɗaya ne ko mutum biyu ne, ni kaina har yanzu ban sani ba, sai nan gaba zan sani.
Wannan fa mutumin kirki ne, ɗayan kuma mutumin banza ne.
Ai darakta, baka ji komai ba kan wannan labarin.
Ku taimaka kawai ku min addu'a.
Kaɗan daga cikin shirin Madugu na sati mai zuwa.
Ku fa jami'an tsaro ne.
Me wannan da Allah malam? Me wai wannan da Allah kawai irin jaki ne a cikin mota za
Matuƙar kika furta cewa ko kika amsa cewa za ki so ni.
Ai mazuba.
Ya na ganka kawo wani kili?
To me sabo a ciki?
Idan na bari ciwon hasada ya kashe ni, Allah ya tsina. Na shafa na Sakira, na shafa na Tanimu, kalle na har yanzu dan busu nunu. Me sirrin ne dan ammi?
To me abun wala shiga cikin gaya masu.
Da dan adam mu zuba.
Dar. To ka ga sirrin nan, wannan shine Abala Soap. Da shi nake man kayan maganin cututtuka da dama na fata. Wannan kuma shine Abala Olive. Akai ake shafa, in ka kula kai na za ga yana sheki, yana kyalli, yana maganin amosarin kai da sauran abubuwa.
Ina nawa?
Gashi na baka. Sabalu ma ban da malulai.
Yanzu na ji magana.
Ja mu tafi, ja mu tafi. Wannan shine na ce ka gidan leda, nan kuma na sabuwar Abuja. Alaikum assalam. Zi. Lafiya malam.
Yallaɓai, na kalala ne wannan?
Shi ne wala.
Naga yayi wani kyau abin shi.
Ai mutumin yawon ku ya haɗu da Abala Soap.
Gaskiya baby, na dawo yanzu ina ciki.
Saboda kin gana an ku da Abala Soap zaki man wanda nake yawo busu busu kanka bani sabulun in wanke ko kula da ki yi.
Sabulu ne ga kamshi, ga kumfa, ga kuma magance yawancin skin borne disease, cututtukan da suke jikin fata. Idan kana amfani da Sanda Soap, kwanaki kaɗan zaka ga fatar ka ta dawo iwa ta ɗan jariri. Masu buƙatar sari ko ɗaiɗai, ana samun shi a dukkanin kasuwannin da suke Kano, kama da Kurmi, Kwari, Wambai da kuma Sabon Gari. Sai masu buƙatar sari ko ɗaiɗai na wasu garuruwan, ku kolo mu a lambobin waya kamar haka.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا، اسمي إنو إلياس المعروف بمعنى إنو. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لم يزل الله تعالى داء حتى ينزل له دواء. وفي الحديث قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: ولكل داء دواء غير داء واحد، الهرم. Duba da wa'annan hadisai da muka karanta a baya, shine muke gabatar muku da wani takaitaccen bayani wanda ya shafi lafiyar jikinku. Hadisan da na faɗa a baya, fassara hadisan da na faɗa a Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa Allah Ubangiji bai saukar da wani ciwo ba har sai da ya saukar masa da magani, kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kansa ya yi magani. A ɗaya hadisin, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa kowane irin ciwo yana da magani banda ciwo ƙwaya ɗaya, shine tsufa. Saboda haka ne muke kiran ku, ya ku al'ummar duniya.
Da haka nake tallata muku wannan cibiyar tamu ta Al-Yusra Islamic Medicine Center. Cibiya ce waɗanda take ba da magunguna na addinin Musulunci, take zakulan itatuwa waɗanda addini ya yadda a yi amfani da su. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV.
Ina masu fama da cutar istimna'i, wato wasa da azzakari don biya wa kai buƙata. Haka na janyo mutuwar azzakarinka ga baki ɗaya.
Masu lalura kamar irin ta ciwon sanyi ko kuma larura ta rashin haihuwa.
Ina masu fama da ciwon ulcer.
Ina masu fama da saurin inzali, wanda hakan ya samo asali ne daga ciwon sanyi. Hakika shi sanyi sunansa ɗaya ne, amma illolinsa suna da yawa. Kamar sanyin mara infection, sanyin ƙashi rheumatism da sanyi na gonorrhea.
Ina masu fama da ciwon hanta ko ciwon koda. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko kuma jifa ko kambun baka. Su ma muna karya su a cikin santanmu in Allah ya so.
Yawan mafarke-mafarke ko masu fama da fitsarin kwance da matsala ta asuma da kuma hadda gurin karatu waɗanda ba sa riƙewa. Ga masu neman babbar cibiyarmu, za ku same mu a Borno State, Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. A jihar Kano muna kan titin Zoo Road, gidan man Total, hanyar masallacin Murtala, opposite Hockey Police Station, Royal 2 Plaza, saman Bene, shago mai lamba 5B. A Kaduna State za ku same mu a Ahmadu Bello Way a cikin Mangal Plaza a saman Bene. Sannan a shirye take gurin tura muku saƙonnin magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan ku dai jama'a. Kamar yadda kuka sani, albishir ne na zo muku da shi, jiran da ake ta yi ya ƙare, jira ya zo ƙarshe. Shirin Madugu. Madugu, in Allah ya yarda lokaci ya yi, zai fito a ranar wannan Litinin mai zuwa ta 2 ga wata kenan. Ranar Litinin da ƙarfe 8 na dare za mu fara sakin Madugu a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan
Sultan Film Factory.
Saboda haka ina roƙon ku gaba ɗaya, gaba ɗaya al'umma, da ku je wannan YouTube channel, ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin samun saƙo daga zarar mun ɗora Madugu za ku same shi ƙarfe 8, ƙarfe 8 ranar Litinin. Yan downloading ku kuma, ina matuƙar miƙo godiya ta musamman a gare ku kamar yadda kuka ba mu haɗin kai, kuka sayi manya-manyan fina-finanmu, kuka sayi A Duniya, kuka sayi Ɗan Jarida. To ranar Lahadi, ranar Lahadin nan kuma za mu ba ku Madugu.
Na zama Madugu.
Ina roƙon ku ba wa mara kunya. Gaba ɗaya maza da mata, 'yan downloading da masu kallo, kada a ba mu kunya. Madugu shiri ne na musamman da ina mai tabbatar muku da cewa mu dai ba mu taɓa shirya fim mai kyansa ba. Wasu ma suna cewa, ko kamar yadda na ji ana faɗa ga waɗanda muka yi preview da su a Hausa fim, ba a taɓa yin fim mai kyan Madugu ba.
Madugu. Mutuwa!
To saboda haka kar ka bari a baka labari, ka zo ka tabbatar ka gani da gaske ne an yi.
Sannan za mu ba ku chance.
Me kake takama da shi, DSP? Bindiga?
Episode 1 in mun ɗora shi ranar Litinin ƙarfe 8. Ina roƙonku da dan Allah kowa ya yi subscribing, ya yi sharing, sannan ya shiga ya yi comment na irin observation ɗinsa da gurin da yake so mu gyara da abin da yake so mu inganta mu ƙara. Amma fa sai ka kalla za ka iya ba da wannan shawara. Kada mutum kawai bai kalla bai shiga ya faɗa abin da yake zuciyarsa. A'a, ka shiga ka kalla, idan ka kalla, idan da inda kake so a gyara ko da abin da kake so a ƙara ko da abin da kake so a daɗa ko a rage ko a inganta, dan Allah muna sauraron ku. Ta nan za mu gane cewa kun kalla ta hanyar yi mana sharing da kuma comment. Ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku yi comment na dukkanin abin da kuke so za mu yi muku. Domin Madugu shiri ne da ba fa za mu fara shi mu daina ba, shiri ne da muka tsaya muka inganta shi, muke so mu ba ku abin da za a daɗe ana mora. Madugu shiri ne na musamman. Na gode, na gode, ina fatan ba za ku ba mu kunya ba. Dan Allah, akwai amana. Madugu.
Madugu.
Madugu ne, Madugu ne, ni Madugu ne, Madugu ne, ni Madugu, Madugu ne, ni Madugu, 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 Madugu ne ni. Madugu ne ni, ku ja baya kafin in kira do Madu, Madugu ne, Madugu ne, Madugu ne ni. Madugu, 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 Madugu ne. Madugu, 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 Madugu. Ni ne uban zuga. Madugu, Madugu, Madugu. Kai kar ka yi wasa. Madugu, Madugu, Madugu. To har da har da bare ba wasa. Ni ne mai jan zuga. Kai ku gaya masa madugun ya iso.
Hayya mana.
Mai gurin ya iso. Ni ne madugu. Kai hana wargi sago da karta san karɓa wani janyi. Ni namijin maza gumbar dutse.
Bamba, bamba.
Wallo wallo mugun sawu.
Hayya mana.
Bakin biri a kogon dutse, ko taɓa ni sai ya rushe. Su zumburo ku basu su kawo, buhun kaya na wuce wawa. Madugu,